A tunaninki me yake faruwa da har ake samun wannan saɓanin?
Tsayawa na ɗan yi dogon tunani sai na gane hakan.
Allah ne kawai bai yi za ta ganni ba. Amma insha Allah ni ma zan yi ƙoƙari kamar yadda na ganta, ni ma zan samu lokaci in je ta gani.
Ɗazu na ji wani ya kira ka da Nazir kuma ka amsa, ko ka mai kama da wani ne?
A'a, ai Nazir shine ainihin sunana.
To kuma me yasa ake ce maka Arfat?
Saboda an haife ni ranar Arfa ne.
To Allah ya ba mu ya taku.
Ya ba mu tunda ya yi mu a musulmai.
Amma ai ba a rana aka haife ni ba.
Duk da haka, hakan ya fiye miki komai ma.
Dan Allah ku yi hanzari ku zo ku cece ni. Wallahi wannan wanda ya kashe yarinyar nan ne, shine ni ma yanzu ya biyo ni zai kashe ni.
Saudat!
Wannan ne wanda ya kashe matar nan. Shine yanzu ya biyo ni ta nan ni ma yana so ya kashe ni.
Yana ina to?
Kai, wane ne kai?
Ni ne wanda zan aure ta. Kuma sauran kwana 2 a ɗaura mana aure.
Ke abin da ya faɗa haka ne?
Haka ne.
To amma ya za ka kawo ta nan gurin ka tafi ka bar ta bayan ka san abin da yake bibiyan ta?
Ba tafiya ne na batta ba. A cikin mota na batta. Kuma da na dawo, na zo na duba motar na ga ban ganta a ciki ba.
Ka gani kan dan Allah ka maida ni gida, bana buƙatar na ƙara gani na a nan wajen. Ka taimake ni.
Kin ga abin da nake gaya miki kenan ko? Abin da nake guje miki kenan. In ba dan kwananki yana gaba ba, ai da yanzu ya kashe ki. Da me gani yawa ya kenan kuma.
Hajiya, kada ki ga laifina. Wallahi ni ba ni na kai kaina wajen ba.
To bari ki ji. Daga yau sai yau ba za ki ƙara fita waje ba. Yawwa. Gwanda ki zauna a cikin gida. Tunda auren ki kwana nawa ya rage? Ana yin bikin ki aka gama shi kenan magana ta ƙare.
Insha Allahu babu abin da zai faru. Hafiz ma ya ce zai bani jami'an tsaro wanda za su dinga bina suna kula da lafiyata.
Ai tun farko abin da ya kamata hukumar tsaro su yi kenan.
To ya aka yi kika fita daga motar shi ko mutum bai ritsa ki ba? How?
Hafiz ya bar ni a mota, ni kuma na fito ina duba shuke-shuken gurin saboda sun ban sha'awa. A wannan lokacin ne na ga wannan mutumin yana sanda zai yiwo kaina, shine ni kuma na gudu.
To babu shakka wannan mutumin yana bibiyar ki. Kuma ya san lallai ya san abin da ya faru. Don haka ina ganin mai gida abin da ya kamata mu yi, ya kamata hukuma ta ɗauki matakin gaggawa akan kare lafiyarta.
Ai da muke da mu kama mutumin nan saboda yana binta. Kuma hukuma ba za ta bar shi ba in Allah ya yarda. Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki da sauran ƴan uwanku, kwantar da hankalinku. Ko aure kika yi, hukuma tana tare da ke, za ta baki tsaro da kula yadda ya kamata. Muna tare da ke a koda yaushe. Ina fatan babu damuwa.
Na gode da irin ƙoƙarin da kuke yi.
Mai gida? Ban tambayi mutuniyar ba ko tana shan agwaluma ko in baki alawa.
Ka bata wai? Ba matsala.
Allah?
A wannan lokacin ni zaka ba na alewar.
A'a.
Ka bani.
Mutuniyar tana nan.
To. Mun gode, ban yi miki kyauta ba. Hello, ina zuwa, kuna yin kwata? To zan zo, ba matsala.
Saudat, Arfat ya ce in miki jaje kafin ya zo.
To ki ce mishi na gode.
Yau dai na yi alƙawarin sai na karya saɓanin da yake tsakaninku da Arfat.
Ke dai ba ki rabo da shirme. Me abin saɓani a ciki? Allah ne bai yi za mu haɗu ba, duk ranar da Allah ya yi wallahi za mu ga juna.
Amma abin nan akwai ban tsoro a cikinsa. Tun daga lokacin da aka ce abin nan ya faru, har yanzu ban samu nutsuwa ba. Akwai lokacin da na zo wucewa daga wani mutum, gaba ɗaya sai na ji na tsorata da shi.
Na yi alƙawarin dai sai na karya saɓaninku, saboda ai Arfat ya san ki, ke ce baki san shi ba. Bari ma ki ga nuna miki hoton Arfat. Kin ga Arfat. Nazir kuma. Gaskiya Arfat, ba zan ɓoye maka ba. Zuciyata ta fara kokonto a kanka, musamman idan na yi la'akari da saɓanin da yake tsakaninku da Saudat.
Kin ga sam wannan ba hujja bace. Sam ba hujja bace ba. Amma tunda kin faɗi haka, ina so da ni da ke ki zo mu je wajen Saudat, idan ni ne abin zai bayyana.
Babu shakka. Sunan ainihin Arfat na gaskiya, Nazir. To amma, ko a mafarki, ban taɓa tunanin Arfat zai aikata haka ba. Ko da yake, ɗan adam tara yake, bai cika 10 ba. Amma, ba na son ki saurin sanar da kowa. Na san inda za mu haɗu da shi domin kika zahiri.
Amma kana da hoton Arfat?
Ganin sa hoto ba zai zama hujja ba. Ki dai kawai ki jira ni. Na san inda za mu je mu ga Arfat. My dear, ki jira ni.
Sai da in shiga, amma ba zan taɓa iya haƙuri da wannan abun ba.
Yanzu din girman Allah ya kike so ne miki? Menene ba mu yi ba akan wannan al'amarin? Abin nan ba mu muke ba kanmu, Allah ne ke bayarwa. Idan Allah ya ba mu, falillahi hamdu, idan ba mu samu ba, bai da za mu yi. Haba Maimuna.
Wallahi bayan da za a yi kace in haƙura, ko zan mutu ne ba zan haƙura ba wallahi, ko kashe kaina zan ba zan haƙura.
To shikenan, to shikenan, karki haƙura. Ni da na riga na iya abin da zan yi, ba kuma abin da zan ƙara yi yanzu. Shikenan. Ba abin da zan yi.
Taɓa haƙura ba. Duk abin da za a yi sai dai mutuwa zan, ba zan haƙura ba.
Tab, kika yadda? Kina ji kina gani, lalle sai kin nuna masa da gaske kike yi. In ba haka ba, kina ji kina gani yan uwan mijinki za su gaje dukiyarsa ga baki ɗaya. Ke kuma ki tashi a ƙarshe a tutar babu.
Kin san ni ma sai da na yi wannan tunanin a raina? Wallahi da baki faɗa ba ma sai da na ji haka.
To ai yanda kike masa sako-sako ba za ki iya nasara a kan shi.
Ko? To shi kenan. To me zan masa?
Zo ki ji. Yayi ko?
To ƙawata, na gode da wannan shawarar.
Wai Maimuna, har yanzu Abincin nan baki gama shi ba, so da ke fita ba. Ina da abubuwa da yawa da nake so yi. Ya na karan ki abincin?
Dama ina son magana da kai.
Ina jin ki wata. Menene?
Ina so ka sawwaƙe min auren nan ne.
What? Kin san abin ko da ke faɗa? Me kika rasa a wannan gidan? Ki rasa ci? Ki rasa sutura? Kin rasa wajen kwanciya mai kyau? Duk wani abu na alati na rayuwa daidai gwargwado kin rasa. Allah ya bani arziki daidai gwargwado kuma babu abin da bana miki. Yaya ni ina mijinki ban faɗi cewa na sake ki ba? Sa'il nan ke ce kike neman saki a hannuna.
Kai damuwanka ne ci da sha da suturan sawa da abin duniya? To ni ba wannan shine damuwana ba. Na fi so ka sauwaƙe min ka je ka auri wata ku haihu, ni ma in je in samu wanda za mu haihu da shi, ni shine damuwana.
Wai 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 wai, dan Allah dan Annabi, me yake damun ki ne a rayuwarki ne? Wannan abin da kike magana, shin wanne irin hanyoyi ne duk ba mu ba dan mu ga cewa Ubangiji Allah ya ba mu wani haihuwar? Kaman kina fito na fito da Ubangiji ne fa akan wannan abin fa. Bari an ga miki wani abu ɗaya. Mun je asibiti, ke sanin kanki ne. An duba lafiyar mu, ƙwayayenki lafiya lau suke, ƙwayayena lafiya lau suke. Sa'ilin nan karki manta da cewa duk hanyoyin da ake bi dan in ga cewa kin samu wannan ɗan na bi.
Ai Ubangijin ma ya ce ka tashi ya taimake ka, to kuma tashiwan kenan.
To wani irin taimako ne bamu nema ba? Wani irin taimako ne bamu nema ba?
Ka san an maka roƙon Allah?
So nawa ke sanin kanki ne, nawa na kashe a wajen malamai? Nawa na kashe a wajen malamai a karɓar Allah? Mutum nawa ne suka zo gidan nan masu kai mana? Haba Maimuna.
To shi kenan. Akwai wani sabon malami da na ji labarin ya fito. Yana ba da taimako. Aikinsa kamar yankan wuƙa haka yake ci.
To, me kike so yanzu? Me kike so ai?
Ina so mu je ya taimaka mana.
Kina so mu je wajensa? Shikenan. Shikenan. Za a je. Ba matsala.
To na gode yayana. Allah ya kai mu.
Kama abinci.
Allah ya sa ya ƙarasa.
To, Alhaji, na san me yake tafe da ku. Magana ce ta aihuwa. Gaskiya Alhaji, magana ɗaya zan gaya ma. Ba za ku samu aihuwa ba sai dai idan kun saba ƙa'ida sannan za a samu abin da kuke so.
Maimuna.
Wani irin saɓa hanya kuma?
Wace kuma ka'idar za mu saba?
Sai idan aljanunmu, ɗaya daga cikin aljanunmu mai suna ɗan kullutu ya saɗu da ita.
A'a, ni dai in haka ne a bar shi. Gaskiya. Ban gane ba. A bar shi.
Ni dai wallahi in zan samu haihuwan nan ina son a yi yayana.
Maimuna, ina guje miki hatsarin da yake tattare da wannan al'amari.
A'a, ni wallahi yayana ni ina son haihuwan nan. In kuma har baka yadda ba gaskiya daga nan ma kawai ka sawwaƙe min.
Shikenan. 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 Ga fili ga mai doki. Tunda kin za ki iya. Ga fili nan, amma ni ba na ciki.
Shikenan, gaskiya ni kan zan iya.
Ha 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 ha! Zan baki magani. Kina ji na? Za ki yi wanka da shi. A daren yau, aljanunmu ɗan kullutu zai zo ya amfani da ke yau. Za a samu dacewa.
To.
Eh. Sun kawo, sun kawo.
An gode.
Yawwa.
An gode.
Duk abin da yake tafe da ke kwana biyu sai ki dawo.
To.
Eh.
An gode.
Ga cin banza kuma ga harkan godiya, ba ma yin wannan.
Au, to. To, sai an jima.
Yawwa.
To, sai an jima.
Ga jin banza kuma ga harkan godiya, ba ma yin wannan mu.
Allah gafarta malam.
Alhaji Allah.
Ya gida, ya ayyuka?
Ina jin saƙonka cewar ka zo.
Gaskiya ne. Ai na je gida har na ba da sako, ba baka ba ne?
An bani malaji.
Yawwa.
Allah ya saka alheri.
Yawwa, to alhamdulillah.
Allah ya saka alheri.
Ah, Allah ya gafarta malam, dalilin da yasa na ce ka zo ina neman ka.
Na'am.
Ba wani abu ne illa idan har abu ya faru, ka bi ahalin waɗanda suke da alhakin sanin wannan abun dan ka tabbatar da gaskiyar al'amari.
Gaskiya ne. Haka yake.
Shi sa wani sa'ilin in zan yi abu kai tsaye nake tambayar ka.
Gaskiya ne.
Wani sa'ilin kuma in an aiwatar in zo in tambaye ka in ji yaya abin yake.
Haka yake.
Allah ya gafarta malam, wato wani abu ya faru tsakanina da matata wanda har muka je neman wani taimako a tattare da shi.
Na'am.
Abin nan kuwa shine, to Allah ya gafarta malam, ka ji abin da ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai wannan ɗa ba ɗanka ba ne, ba ta yadda zai zamanto cewar aljani ya gaji bil'adama ko kuma bil'adama ya gaji aljani. Ba zai yi ba sam sam. Kuma wannan ma ai shirka ce. Wannan kuma babban kuskure ne aka aikata shi, Alhaji. Me ya kai ka har kai wannan aikata wannan al'amari?
Wallahi Allah ya gafarta malam, tsananin san da nake wa Maimuna shi jefa ni cikin wannan yanayi. San da yake nake mata cikin zuciyata. Wallahi shi jefa ni cikin wannan yanayi.
Wa iyazu billah. Ai wannan al'amari sam sam ba abin da ya haɗa aljani da ɗan adam. Hanyarsa daban, ta ɗan adam daban. Kuma ba zai zamanto cewar aljani ya gaji ɗan adam ba. Ba shi da gadonka kwata-kwata. Kuma ɗa ba naka ba ne.
Shikenan. Na gode.
Kuma wannan abu a kiyayi gaba.
Na gode.
Kuskure ne babba, a daina aikata irin wannan. A matsayinka na musulmi bai kamata a haka ba.
Ba matsala.
Ni zan koma, Alhaji.
To shi.
Buƙatar ki ta biya, amma fa ki sani akwai matsala.
Matsalar me kuma?
Ba kya tunanin cewa cikin nan na jikinki Alhaji zai ce ba na shi ba ne?
Me yasa?
Saboda ai boka ya faɗa a gabansa. Ya ce in dai kina so sai aljani ya kusance ki.
Eh to. Ni ma sai da na yi wannan tunanin. To yanzu menene mafita?
Wannan dai hanyar dai ita ce dai ƙwalli ɗaya da na gaya miki. Saboda haka ita ce kaɗai mafita. Amma me ki gani?
Ƙawata, a gaskiya wannan maganar lamarin tana da wuya. Gaskiya ba zan iya ta ba.
To lalle kuwa tsugunno ba ta ƙare miki ba. Kin ga tafiya ta, tunda ba za ki yadda ba shi kenan.
A'a to ni ba haka nake nufi ba, dawo mana ƙawata. Ni wallahi abin ne da nauyi.
To ya za ki? Tunda boka ya faɗi yadda za a yi.
To shi kenan, sai a jarraba yin hakan. Ba komai. To. Mai gida aka yi?
Na'am.
Yayana.
Ƙanwata.
Yau ka ƙara kyau.
To yaya?
Ka gama shiri kenan?
Na gama shiri.
Ta za ka yi?
Zan je ofis.
Mu je in raka ka.
Ina so in je kasuwa saboda kin san akwai kayayyakin da za a kawo.
To aka kawo su, eh, kuma zan ɗauke su kai tsaye da su ofis.
Okay. To shikenan, Allah ya
Akwai check ne da na ajiye, to amma na gan shi. Eh, na ɗauka.
To ba matsala.
Madalla.
Allah ya bada sa'a.
Amin.
In je in raka ka.
To.
Yau ƙafa na ƙafanka.
Ada kin zauna.
A'a, mu je.
Allah ki zauna.
A'a.
Yi su kira kana.
Har gate.
Dama na gaya miki, kika ce a'a.
Ai ni yanzu ya zama dole ne in bi shawararki. Ai abin da dai kika faɗan nan haka kawai shi za a yi.
To amma ta yaya za ki kashe Alhaji ba tare da an san ke ce ba?
Eh to, yanzu ma ni kaina shine babban matsala a gona, shine babban tashin hankali.
To akwai hanya.
Ke son ki. Duk sanda kika zo dai.
To ai hakan ya
Ina cikin damuwa sai kin fitar da ni.
To Allah ya sa dai ki iya aikatawa.
Ai yanzu ai an yi an gama.
Kaman da gaske.
Wannan dai maganan da kika faɗan shine daidai.
To.
Hakan za a yi.
Allah ya sa dai ki.
Kar ki damu. Gashi ban kawo miki komai ba. Bari in kawo miki lemo.
Ba komai. A'a wallahi ki zaman ki ba To ya za a yi?
A'a, haka za ki zo ki zauna ba.
Ba komai, a ƙoshe nake, tafiya ma kin ga zan yi.
Gidan Alhaji ne fa, akwai komai, ki kwantar da hankalinki.
To.
Bari in kawo miki lemo.
Ya ba kofi.
Eh, wallahi mantawa ne, bari in ɗauko.
Bashi kawai, bashi.
A za ka sha haka?
Bashi kawai.
To, yau kuma?
Kin buɗe dama?
A'a.
A to ai gani ne kamar buɗe.
Da zan zuba maka a kof ne sai na fasa na kawo shi haka a rufe. Don Allah yaya, dama ina son in roƙe ka ka yafe min abubuwan da suka faru.
Ta yaya zan yafe miki? Ta yaya zan yafe miki? Bayan kin cuce ni, bayan kin zalunce ni, bayan kin ci amanata. Ki sani, ni a matsayina na wanda nake mijinki, wanda kuma nake tare da ke, ba zan taɓa lamunta na aminta na yafe miki ba. Ba zan ɓoye miki ba.
To, ai Allah ma mukan yi masa laifi kuma yana yafe mana. Ni a tunanina wannan abin da ya faru ba da sona ba ne, ni na yi ne domin ka samu magaji.
Magaji kamar yaya?
Wannan ɗan da kike da shi a cikin ki ba ɗana ba ne, ki sani. Ɗan aljanan da kuke tare da shi ne, ni ba nawa ba ne, kuma ki sani ba shi da gadona. Kuma na yi nadamar ba ki soyayya ta mai ƙarfi wanda ta janyo min na faɗa cikin wannan yanayi.
To ko ka ƙi ko ka so, kuma ɗan nan naka ne, kuma sai ya gaji dukiyanka. Magajinka ne.
Haka kika ce? To shikenan, zan ga ta yadda zai gaji ni. Kuma ina so ki sani da cewa wannan abin da kika faɗa ya ƙara fahimtar da ni. Zan je in sami ƴan uwana gaba ɗayansu ɗaya bayan ɗaya. Kowanne in gaya masa irin yanayin halin da nake ciki ko bayan bana duniya, su sani da cewa bana da wani magaji wanda zai gaji dukiyata ba su ba.
Ka furuwa gudu. Ka daɗe baka je ka gaya musu ba, kuma wannan ɗan magajinka ne, kuma sai ya gaji dukiyanka. Ba dai ka sha wannan lemun ba? Gado ɗaya ya riga ya gadon ka, an gama, sai dai kar a kuma. Gado kuma na nawa?
Ni shi gaya haka?
Boka, ka ga na dawo ko? To maganan nan ne dai na juna biyu. Yanzu na tabbatar ina da juna biyu, shi yasa na ce bari in dawo in gaya maka.
Dama na riga na duba. Za ki haifi ɗa namiji kuma zai kashe mata bakwai.
Ha'a. Malam, ya aka yi kuma ka sani?
Shi ne makomar saɓa ƙa'idan da kika yi.
To, wasu irin mata ne kuma zai kashe guda bakwai, su waye su?
Ba sai kin san su ba.
Mariya.
Ina yini?
Lafiya.
Ina gajiya.
Tun ɗazu nake kiran wayarka, ina ka shiga?
Wallahi kin ga waya na tun ɗazu babu caji, yau ba caji na tashi. Na samo miki bayani a kansa da kuma iyayensa.
Dama shi na zo ji. Ina jin ka.
To ai bayanin yana da tsayi. San samu mu samu guri mu zauna.
Wata yarinya da Allah ko ka santa?
Eh, Zaliha kenan. Ina yawan ganin ta.
To mun gode. A da Allah ko za ka iya ba mu wani ɗan takaitaccen labari a kanta?
Eh, abin da na sani tana yawan zuwa gidan nan da ita da wata a cikin wata mota da wata yarinya.
Ita ce take da motar ko yarinyar take gidan ne take da motar?
Eh, abin da na sani ita yarinyar da take nan ba ta da mota. Ina tunanin motar na fi tunanin na saurayinta.
Yake kawo ta?
Saurayin da yake kawo su.
Shin ka san saurayin da yake kawo ta?
A'a, ban san shi ba, dan idan ya kawo su ko fitowa baya a cikin mota. Sai dai Zaliha ce in ta zo shigewa, ita Zaliha ita ce take gaishe da ni ta shiga cikin gida.
To yanzu za mu iya ganin ƙawar tata?
Ai yau kimanin sati 2 da tashinta daga nan wajen.
Me sunanta?
Sunanta, eh to kabila ce ita, Ireni sunanta.
Ireni.
Ireni.
To yayi. To da Allah kada dai ka damu. Za ka iya gaya mana lambar motar da ake kawo ita Zaliha?
Eh to sai dai zan iya faɗin kalan motar ko abin, amma ba zan iya faɗin lambar motar ba sakamakon ban gane abin da.
Good.
Zainab 'yan mata.
Ai da bikin saurayi
To wallahi sai dai Ali Jita.
Lallai kam.
Mariya, Arfat na kiran ki.
Da okay. Alo?